بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. حدثنا شيخ أبو محمد بن عتاب، حدثنا أبو القاسم خاتم بن محمد، حدثنا أبو الحسن القابسي، حدثنا أبو زيد المروزي، حدثنا أبو عبد الله محمد بن يوسف babban malamin Buhari. حدثنا البخاري أمير المؤمنين في علم الحديث. حدثنا محمد بن سنان، حدثنا فليح، حدثنا هلال عن عطاء بن يسار قال، عطاء بن يسار ياتي: لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص. Na gamu da Abdullahi dan Amru dan As. Abdullahi dan Amru dan As yana daga cikin manyan sahabban manzon Allah masu zunzurutun ilimi. Yana cikin abadala. Abdullahi ɗin nan guda uku: Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Dan Asi ne ibn Wa'il. Eh, wannan Asi ibn Wa'il kan ai yana ya kuma hayya.
Sosai.
Dan shi ne. Kuma yana daga cikin wanda suka haddace Alƙur'ani kuma suka haddace Attaura. Attaura cikin zuciya. Dan yayi rubuya ne, wata rubuya sai ya gaya wa manzo Allah, shi kuma manzo Allah ya kowa ta'abirin rubuya. Shi ya gan shi ya fanshi wannan ya dangwalo sai ba. Wannan kuma ya kan ya dangwalo kamar a ce man shanu. Sai manzo Allah ya ce to Allah zai maka arzikin haddace littafi guda biyu, Qur'ani da Attaura. To shi ake tambaye shi Amr ibn al-As, ake tambaye shi an sifatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce mashi: akhbirni an sifatu Rasulullahi, ba ni labarin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ce: ajal, madalla, ka tambaye ni abin da nake so. Wallahi shi na rantse da Allah, innahu la mawsufun fit tawrati, wallahi an sifanta manzon Allah a cikin Taura bi ba'ari sifatihi fil Qur'an, da ba'arin wasu sifofin na Alqur'ani. Kaga wannan ya nuna ma cewa shi malamin Attaura ne kuma malamin Alqur'ani. Yana cewa a cikin Attaura ma Allah ke faɗa: ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan, ya kai wannan babban annabi. Allah ce wallahi mun aiko ka shahidan, mai kai mai shaida, ka shaidi al'umma kuma ka shaidi kanka. Shi ne ke ba da shaidar kanshi da kanshi kuma an yarda in banda manzo Allah babu wani. Mubashiran, ya Rasulullahi kai mai bishara ne ga wanda suka bi Allah, wa naziran, kuma kai manzo Allah mai jan kunne ne, gargaɗi kake yi ga wanda suka bi Allah, wanda suka ki Allah. Wa hirzan lil ummiyin. Wai manzo Allah kai hirzi, an ce hirzi, ai kowa san hirzi, da almajiri ya san hirzi. A ce wanda ka tashi tsaye ka nemi hirzi. Me hirzi? Tsari. Da shi manzo Allah tsari ne. Eh, manzo Allah tsari ne lil ummiyin, ga wanda suke bahuwa, wanda ba rubutu ba karatu ba ma iya komai ba. To balle wanda ya san abu. Sai Allah ke cewa manzo Allah a cikin Attaura ne wai ke faɗa: anta abdi, ya Rasulullahi, kai bawa na, kai bawa na ne. Wannan ubudiyya ta hakika ce, idafa ce ta tashrifi. Kai bawa na ne, domin huwal abdu haqqan wal anamu abiduhu. Manzo Allah shi sallallahu alaihi wasallam shine bawa na ƙwarai na gaske. Da sauran jama'a wanda ba manzo Allah ba dan kwadago ne na manzo Allah. Gonan manzo Allah ake noma, shine mai biya. Yan kwadago ne, amma shi kadai ne ɗa cikakke bawa kuma wa rasuli, kuma kai ne annabi na.
Duk annabawan Allah wakilan manzon Allah. Sannan Allah ya ce mashi a cikin Attaura fa, sammaituka almutawakkil. Ya Rasulullahi, na ambace ka da suna mutawakkil, mai dogaro ga Allah. A to yanzu ko dai kansila za ka yi, wannan iskar mai kaɗa, kai kana da ubangida. In baka da ubangida, 'yan siyasa sun baka kai labari. Ai da ka ɗauko sai a ce wani ne ubangida. To balle ciyama, balle gwamna ko wani reps ko wani sanata, uwa uba shugaban ƙasa. To shi manzon Allah shugaban duk duniya ne, bai dogara ga kowa ba sai Allah. Bai da ubangida. Waye ubangidan shi? Bai da ubangida. Ko jiya mun yi karatu na Buhari ko? Da sai na Abubakar zai hita ya hijira zuwa Sham, ya gamu da Ibnu Diginnati, sai ya bashi juwara ko? Da ya zo ga ana yana bauta Allah a gidan shi, yana kuma daga murya har ma ana, sai aka zo tsogumi wannan juwara da aka bashi, ko dai ba abin da yake ko mai do juwara ci, to ya maido juwara shi, shi ya dogara ya nemi maƙwabtaka da Allah da manzon Allah. To balle sai na Rasulullah ana nema kishin gida jikin shi a tsira, balle shi ƙofa ce ta tsira. Kuma Allah ya ce ma manzon Allah a cikin sufa taura, sai ce manzon zai zo muku, yake gaya ma Yahudawa, ku yi hattara, shi mutawakkili ne, bai da ubangida, dogara ga shi. Sannan abu na biyu, laysa bi fazzin, ba ya da hushi, bai hushi. Ka taɓa wani da ba manzon Allah hushi? Akwai wanda ya ba manzon Allah hushi. Amma haushin da ake nufi nan ba wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah ba, a wanda ya saba ma Allah, shi manzon Allah ke fushi da shi. Amma in ka taɓa manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam, nafsiyar shi, zatiyar shi, bai damuwa. Ba mun sha karatu balarabe bai makare shi. Wani balaraben ƙauye, Abdullahi ibn Sana ne mashi. Ni ma cin mutunci. Amma manzon Allah ya ta ma murmushi yana dariya, bai ce komai ba. Amma in kana son ka ga hushin manzon Allah, a saba ma Allah. To manzon Allah sallam laysa bi fazzin kuma wala galizin, ba mai kaushin zuciya ba ne. Bai da hushi ko bai da kaushin zuciya. Ka san mai kaushin zuciya shine an bata mai rai, in ya miƙe sai ya ɓanna, bayan ya huce sai ya nadama. Kaushin zuciya kenan. Da ka miƙe ka buge mutum haka fashe mai ido, sai bayan ka huce sannan kuma ka ta ina za a kawo ka wannan sha'ani. Sai na Rasulullahi ba galizin ba ne ba, kuma wala sakhabin fil aswaq. Manzo Allah ba mai daga murya ba ne ba a cikin kasuwa. Nan sakhab ainihin ba wai siga ce ta yawaitawa fa'al, ba fa'al ba ne ba, a nisba ce, ba a danganta shi ga daga murya a cikin kasuwa. Wansib akhal hirfati kal baqali wa man yuwahihi ila fa'alu. Wannan sakhab, manzo Allah ba mai daga murya ba ne a cikin kasuwa sallallahu alaihi wasallam. Yanzu in ka je cikin kasuwannin mu, zaka ji daga nesa ce, "Kai wane ya tsara kama wani kira." Yawwa, ko kuma abin da ya kama da wannan, wannan shi ke nuna cikan mutuncin manzon Allah. Duk mutum mai mutunci bai daga murya. Duk mutum mai mutunci, ko da kana cin bakin hanya, zai cewa, "Wane?" Sai dai inda ko sai ce, "Kai, kira mu mutum." Kai da aka kira ba a daranta ka ba. Shi da ya daga murya bai daranta ba. Ai ba ɗabi'a ba ce ta mutane. Ba ɗabi'a manzo Allah ba ce ba. Kai tun da kake ka taɓa jin manzo Allah ya kwala wani kira? Ya kwala wani kira? A'a, ai dan adam wala karkarwa na bani adam. Dan adam mutunci gare da daraja. Da ka ji kira wane, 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 to zai tashi a wurin marasa mutunci. Amma duk inda ake harkar mutunci, to ba ka ji an kwala ma wani kira, sai dai a kira shi. To manzo Allah wala sakhabin fil aswaq, kuma wala yadfa'u bi sayyi'ati sayyi'a. Manzo Allah baya ije mummuna da mummuna. In kai mai mummuna, bai saka ma da mummuna. Wannan ɗabi'an manzon Allah ce. Amma fa man i'tada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum, ba laifi ba ne ba. In mutum ya mare ka, ka mare shi, shikenan an yi ɗaya da ɗaya. Sauran Allah baka da laifi. Abin da ke laifi kai mai mari biyu, kai itida'i. Amma shi manzon Allah sallallahu in an mai ba daidai ba, bai saka ma ba daidai ba. Bai saka ba daidai ba. An mai abubuwa da yawa bai saka ba. Yanzu abin da aka yi mai Ɗa'ifa, Ana wani mai ɗa'ifa ga an mai abu ɗa'ifa wanda duk duniya tun mai imani sai ya ji bai ji daɗin abin da aka yi mai. In kana karanta tarihi sai ka yi kukan zuci ko baka yi hawaye ba. Ga jini an mai jage-jage, amma mala'ika ya taho daga wurin Allah rabbil izzati wal jalal ya ba manzo Allah tai. To ga mutanen ɗaifa sun ta same su, ga mala'ikan azaba ya zo wanda zai ɗauko duki kawai ya buge su. Shi mala'ikan amma tutiya ya ce zan ɗauko duwatsu guda biyu, ɗaya wannan hannu ɗaya wannan hannu, in buga su fas, shi kenan aka buge ɗaifa. A tattaro su da na gida da na daji da na gona da na kasuwa da na ko'ina, wannan dutsen sai ya tattaro ku gaba ɗaya. Bam! Ɗaya bige. Sai manzo Allah ce a inna ma bu'istu rahmatan wa da'iya. To kaga an aiko ni ni rahama ne wa da'iya. Amma yanzu kai wani ya same ka mare ka, aka baka haƙuri, ya wani ce wane ne ya mare ka? Ce wane. Ba ka hana shi ɗauka maka fansa. Da shi manzo Allah baya wannan, walakin sai dai abin da ma yake yi ya afu. Rangwame yake ya yahi. In yi afuwa, ita afuwa ba a ƙara ma magana an yi laifi. Shi ne afuwa, shahewa ake, ai shi ne afa ya afu, shahewa. Wannan kuma gafara a lulluɓe. Yanzu misali idan na aje wannan carbin, sai wani zo lulluɓe shi da hula zai gane carbi ne. To ma'anar gafara kenan. An lulluɓe zunuban ba a gane su. Amma afa a shahe a goge, in ka zo dibawa babu su. Ta haka manzo Allah yake in kai mai laifi sai a shahe laifin a goge, babu laifin kuma an yahi. Walan yaqbidahu Allah, kuma Allah ke gaya mai Yahudawa in wai zo Allah ba zai anshi rayuwar shi ba hatta yuqima bihi al-millat al-awja, har sai Allah ya daidaita addini makarkaci karkataccen addini. Ba zai bar duniya ba sai ya gyara duniya, sai ya aza addini daidaitacce. Me millatul auja? Dan kasancewa bi an yaqulu la ilaha illallah. Wannan shine millatul auja. Kowa ya ce la ilaha illallah wanda yake da rabo. Idan manzo Allah ya ban mu akan wannan, to ya ban mu kan hanya madaidaiciya. Yasa hadisai da yawa sun faɗa sun ce sallu alaman qala la ilaha illallah wa sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Duk mutum wanda ya san abin da ma'anar la ilaha illallah take, duk mutumin da ya ce la ilaha illallah, wallahi ka guji ce mai kawo. Da ka ce mai kawo to ka zama kawo. In dai mutum zai ce la ilaha illallah kuma bai wasu ayyuka wanda ke gwada shahe la ilaha illallah tashi ba, wannan yana na matsayin shi na musulmi. Duk irin abin da yayi sai dai ka ce mai musulmi ne mai sabon Allah ko fasiki ko abin da ya kama da wannan, amma batun ka ce mai kafiri ya kaura. Wa yaftaha bihi a'yunan umiya, kuma Allah ta'ala ya aiko manzon Allah ba zai bar duniya ba sai ya buɗe idanu makafi. Sadda ya zo manzon Allah kowa makaho ne, kowa makaho ne, shine dan jagora, shine ya buɗe kowa ya jagoranci kowa, shine dan jagora zuwa wa Allah, kowa bayan shi biyu. Wa azanun summa, ko manzo Allah zai buɗe kunnuwan kurame, kowa kunnen shi kurman kunne ne saboda bai jin gaskiya balle ma ya ganta. To manzo Allah shi ya zo da gaskiya. Wa quluban gulfa, kuma manzon Allah zai zo ya buɗe zukata kullallu, zuciya kullalla manzo Allah ya buɗe ta, yana da makulli wurin shi, buɗe zuciya ya gyara ta ta zama zuciya Allah. Da haka Abdullahi ibn Amr ibn al-As ya faɗa. Wa zikira mithluhu an Abdullahi ibn Salam, shi kuma an ambaci wannan daga Abdullahi ibn Salam. Shi Abdullahi ibn Salam ɗin nan shi ma kamar yadda aka Abdullahi ibn Amr ibn ainihin As, to shi ma malami na guda ne, amma shi musulunta ne. Shi ko wancan aka gaba Quraishi ne, shi ko wannan bai Yahude ne. Dan shi Abdullahi ibn Salamin jikan Yaqubu ne, tsatsan Ishaqa ne, ɗan ɗan Ibrahimu. Shi bai Yahude ne na gaske, cikin jinin su Sayyidina Yusuf yake alaihi salatu wassalam. Shi da ya ga manzon Allah tsira da amincin Allah Ai kasa natsuwa ne. Ya ce wallahi yana ganin manzon Allah, ya ga alamomin annabta ga manzon Allah, ya ga in yayi jinkiri bai je imani ba, kila ana iya mai da fuskar shi keya, ana iya mai da fuskar shi ta koma keya, ma'ana nan gaba ya shahi kawai shi kenan. Yin gaugawa shi ne bai hudun farko wanda ya fara ba da gaskiya da manzon Allah. Kuma shi ma malami ne a cikin Yahudawa, ai sun ji bakin cikin musulunta shi. Saboda ai malami ya dawo bisa hanyar kirki, mabiyan shi wanda ke bisa abin nan sai su ga ai ya bayar da su. To malami ne bai Yahude, ya san attaura sosai, ya haddace ta, kuma sai gashi ya bi manzon Allah, wanda shi kan shi Yahudawa ba su ji daɗin musulunta shi. Sannan ba shi kaɗai ba, wa Ka'abul Ahbar. Da Ka'abul Ahbar shi ma malami ne bai Yahude, amma shi ya rayu zamanin sai na Rasulullahi, amma bai imani ba sai zamanin sai na Abubakar ya musulunta. Da haka shi tabi'i ne, shi Ka'abul Ahbar tabi'i ne, saboda bai ga manzon Allah ba, yana matsayin shi na mu'mini. To shi ma ya faɗa fi ba'd wa fi ba'd turuqihi an Ibn Ishaq. Wasu hanyoyin wannan hadisi an karbo daga Ibn Ishaq mai magazi, ya ce manzon Allah kira da amincin Allah a ruwaye shi kaga da can mun ce wala sahabin fil aswaq, to ka dole sahabin bisin, haka ne? To shi wannan ruwaya sai ce wala sakhibin biswadi, ba sakhibin ba ne ba fil aswaq, mai daga murya, wancan da wannan duk abu ne. Wala mutazayyin bil fushi, manzon Allah ba mai kwalliya ba ne ba da maganganun alfasha, baya kwalliya da su. Wala qawwalin lil khana, manzon Allah ba mai faɗin, kaka ce qawwalin mai yawa. In an ce mai yawan yi, za a ce to a kila ana ɗan yi kaɗan ko ba Allah ya faɗa ba ma rabbuka bi zallami. To kai wani irin mahaukaci ne kace Allah ba mai yawan zalunci ba ne ba? To in kace Allah ba mai yawan zalunci ba ne ba, to ka ce Allah na ɗan taɓa zalunci kaɗan. To in kace ba mai yawa ba ne ba, to shi ainihin ɗazu mun yi wannan karatu fa'al nan, fa'al ta nisba ce, ba ta ainihin yawan yin abun ba ne ba, nisba ce dangane ne, ba yawan yin abun ba ne ba. Da haka ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wala qawwala lil khana, ba mai faɗin alfasha ba ne ba. Usaddiduhu li kulli jamil, Allah ke gaya musu, sako ne na Allah ce ni ke daidaita shi ga dukkan abu kyakkyawa, kuma wa ahabu lahu, kuma ni ke ba da kyauta ga manzon Allah kulla khuliqin karimin. A lura da fi'ilin, wani irin fi'ili ne? Usaddiduhu mari ne, wane ne? Wa ahabu mari ne? Wa aj'alu mari ne? To shi in fi'ili mudari ya zo, yadullu ala dawami wal istimrar, yadullu ala dawami wal istimrar. Kawai yana nuni kullum Allah na mai madadi, kullum Allah na yi mai madadi. In aka ce kawai an bashi, to a kila wata rana ba a bashi. To shi yasa nan a wannan ruwayan sai Allah ya ce wa ahabu, ina bashi kyauta kullu khuluqin karimin, dukan kyawawan dabi'u. Shi yasa manzo Allah ya kuwa kirki. Waj'alu as-sakinata libasa, kuma ina sanya sakina, natsuwa, shine tuwayen manzon Allah. Wannan isti'ara ce. Kai ka san yadda kake sanya riga, in ka sanya riga, in ma ana sanyi, komi jikinka kulle yake. In kana da kayan sanyi, ka shirya ma sanyi, za ka sanya hular sanyi, in ka so ka sa rawani, wani ya sanya face mask, kuma ya sanya gilas. To nan gurin me ya rage mashi? Ya rage ko ina. Wani ya sanyo riga sanyi tun daga nan har sai ta zo nan gurin, kuma ya turba babbar riga, ya sanya wando, ya sanya safa hannu, kuma ya sanya safa, kuma ya so takalma. To me ya bari waje? To me ya lulluɓe shi? Tuhahi ko? To irin yadda kaga tuhahi na lulluɓe mutum, to haka natsuwa ke lulluɓe da manzon Allah. Haka yake cikin natsuwa. Komi na manzon Allah cikin natsuwa yake. Hatta duk harkokin manzon Allah ko maganarsa, ai manzon Allah bai da saurin magana. Cikin natsuwa za a yi. Ko laifi aka yi, bai da gaugawa yanke hukunci. Sai an saurari yadda al'amarin yake.
Komi na manzon Allah, hatta tahiyar shi, manzon Allah bai tahiya da sauri. Buzun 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 buzun. Manzon Allah haka manzon Allah yake a ainihin waja'alu sakinata libasahu, ina sanya sakina natsuwa shine tuwayin manzon Allah. Wal birra, nagarta. In an ce kuma nagarta, shi birru dukkan wani aikin alheri ya shige cikin birru. Yasa wani hadisi ce albirru husnul khuluq. Albirru husnul khuluq. Duk abin da zaka yi a ce ka kyauta ko ma menene, to birru. To shi birru shine shi'ar, mayafin manzon Allah. An ce shi'ar, abin da ka yafa daga shi sai jikinka shine shi'ar, malillibi. Wattaqwa damirahu. Yace Allah ce ina sanya tsoron Allah shine damir cikin zuciyar manzon Allah. Wa ma tarani fa rasulul damir. Haka shi ba ke faɗa cikin wa ma tarani fa rasulul damir. To shi damir, abin da ke cikin zuciyar manzon Allah, attaqwa, tsoron Allah. Wal hikmata, ina sanya hikima, ma'aqulahu shine abun hankaltar manzon Allah. Duk abin da zaka ji ya faɗa manzon Allah, hikima ce ke tuwa bakin shi. Babu wani magana kalma ɗaya da ke hitowa a ce kai da ma ba hidi ba. An gane ko? Saboda shi ai la yantiqu anil hawa in huwa illa, ko Qur'ani ya zo ko Qur'ani bai zo ba, duk abin da zai faɗa daidai. Bai taɓa hidan abu ba daidai ba, bai taɓa ba. Da haka wasidika, gaskiya wurin manzon Allah, wal wafa'a, da cika alƙawari wurin manzon Allah, ɗabi'atahu, ba koyo ba, ai shine ɗabi'a, ba koyo aka yi. Yanzu da kuma mutum da zai koyi abu, amma in ɗabi'a kace wai waliyai suna cewa ya innal wilaya la tughayyiru jibilla. Wilaya ko kai ko matsayinka na waliyi, to ba ta canza ɗabi'arka ta asali. Idan waliyi kamun ya kai wannan muƙamin na wilaya mutum ne mai hushi, to kaka sake ka taɓa shi. In ya hushi, wilaya daban, sai ka ga hushin shi ya fita daban. An gane wannan ko? To amma shi da yake ai ba ɗabi'a ba ce, koyi abin nan ne, tadaribi ne na kanshi. Yana ta bin Allah har Allah ya zaɓe shi ko? To shi manzon Allah ne wancan Allah da gaskiya da cika alƙawari, dama su ne aka cakuɗa halittar shi ya zo duniya da gaskiya shi. Ba wani koya mai gaskiya ba. To in ka ce a koya mai gaskiya, wurin wa ya tarbiyyance shi? Ya addabani rabbi wa ahsana ta'dibi. Amma yanzu in muka maɗe mu tarbiyya, in mun yi sa'a sai a ce kai wani ya sa'a da. Sai a ce ai uban shi mutumin kirki ne. Ai wurin uban shi koya. Wani ma sai ka ji a ce wurin uwar ya tsotsa. Dan uban ga yadda yake. Sai a jirkita uban a maida shi a ce ai uwar ya tsotsa. In kuma uwar ga yadda take, sai a ce ai uban ya biyo. Haka kenan waɗannan su ne suka koya mashi. To shi sai na Rasulullahi as-sidqa wal wafa'a abiyatahu, sannan wal afwa, rangwame da suka karatun da muka yi, wal ma'rufa, da aikin alkhairi, khuluquhu, su ne ɗabi'un manzon Allah. Wal adla, shi ko adalci, siratahu, shine tada ko ɗabi'a ko hali na manzon Allah. Adalci, an ce adalci, to an abu ya zo daidai, ba a diba kai ɗana ne, ko kai wana ne, ko ɗan garinmu ne, ko ga yadda muke da su. Adalci. Wata rana wani Bayahudi ya kai ƙara wa manzon Allah, shi da wani musulmi, amma musulmin ga yadda ga yadda yake. Aka karanta bayani, manzon Allah ce ma Bayahudi, kai ke da gaskiya. Adalci kenan. Adalci yanzu kamar yanzu Kirista wanda bai ba da gaskiya da Allah ba, su yi husuma da wani musulmi, a je wurin alƙali mai gaskiya a karanta shari'a, ya ji bayanin wannan, ya ji bayanin wannan, sai ce musulmi baka da gaskiya. Wannan shine adalci. Haka in shi ma alƙalin kafiri ne, shi ma ya ce ma ɗan uwan shi Kiristan baka da gaskiya. To manzon Allah haka aka yi da shi da wani Bayahudi da wani musulmi. Manzon Allah ya ba musulmi rashin gaskiya, sai ya yi appeal. Ai ka ji appeal? Da ka ji appeal, to da akwai magana. Sai ya appeal zuwa kotun Sayyidina Abubakar.
Abubakar ya ce kai, ai ina nan kuka kawo ƙarar manzo Allah, ko manzo Allah ya bayani ko to ce ban canza hukuncin sai na Rasulullahi, ku tashi ku ba mu shi da yake taushin hali gare. Sai a fil wurin kotun Umar. Sai ce kai, manzo Allah ya hukunci ka zo wurina, to bari ka gani. A wani ruwayan an ce ya hito takobi ya kashe shi. A wani ruwayan da ya shiga gida sai aka ce mashi wallahi ka tashi ka buga. Yana hitowa sai ce ina yake, sai aka ce wallahi da na kashe shi. Da na kashe shi. To kaga sai na Rasulullahi adalci gare wal haqa, kuma gaskiya shari'atu ita ce shari'ar manzon Allah. Adalci da manzon Allah ya bari bisa doron ƙasa, halifofin manzon Allah kakkaf gaba ɗayansu. Wasa'iru sahabi udulun kummalu wa ma jara min harbihim mu'awwal. Duk sahabban manzon Allah adalai ne dukkansu, kuma kowane kaka ce kuɗi, kaka ce wani autadu, kaka ce wani mafatihul kunuzi, kaka ce wani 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 wani, dukkan su kummalu ne. Duk wani wali ƙarƙashin sa yake. Duk girman wali, duk girman wali a duniya ƙarƙashin sahabbai yake. Dukka duk komai girman wali. Mu yan ɗariƙar Tijjaniya muna faɗa kuma mun ƙara faɗa, babu kamar Shehu Tijjani. Amma Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ƙarƙashin annaba, ƙarƙashin waliyai, ƙarƙashin sahabbai yake. Ko imdadin shi da yake bayarwa ba shi ba sahabbai madadi. Su sahabbai sun anshi madadin su ne wurin sayyidina Rasulullahi. To haka adalcin ne ya gangaro hatta halifofi da sahabbai suka wuce, ai ga an samu halifofi ko wasu su zama adalai, wasu kuma su yi abin da suka yi. To ɗaya daga cikinsu ai kaga ba a mance Umar dan Abdulaziz, wanda ma ake ilhaƙin shi ana ce salisul umarai. Da an ce umarai ana nufin Abakar Umar. Umarai ne, umarai ne Abakar Umar ake cewa. Kamar yanzu a ce kamarai ne, ya ake ne da kamarai? Rana da wata. Kaga ba a ce shamsai ne ba. Wannan shine istilahi na malaman lirabi. Daga an ce kamarai ne to rana da wata. Kuma ba isa ka ce shamsai ne ba. An gane wannan ko? To su ma umarai ne sai na Abakar da Umaru ke. Amma saboda adalcin Abdullahi, Umar dan Abdulaziz, da mun gama bayani. Shi ai an ce adali ne ko? To duk duniya kowa sai ce ba mamaki da adalci. Ai jikan Umaru ne. Ai inna shi, mahaifiyar shi, wata yi ainihin wata yi mahaifiyar shi, ai ya Asim ce. Asim shi kuma dan Umaru ne. Jikan shi ne. Shi yasa ake cewa ya samo, saboda in ka bibi ai shi ɓangaren mahaifin shi, ai ainihin Umar ibn Abdul Aziz, Abdul Aziz ibn Abdul Malik, Abdul Maliki ibn Marwana, Marwanu ibn al-Hakam. Bangaren mahaifin shi. Kaga ai an yi sarakuna da yawa a bayan shi, amma kowane ya gasa ma mutane aya ko gyada ake ta ga hannu ko. To amma shi da ya zo hukunci shi shugabancin shi sai kowa ya ji daɗi. Sai aka samu walwala saboda adalci. Saboda adalci radda ya zama shugaban ƙasa aka ba shi shugabanci. Da ya shiga ainihin bila, sai mu ce bila kenan ko? To sai ce ma matar shi, ka san yanzu shugabannin mu matan suke jan su. Abinda ko appointment in ta ba da sunan ka sai an baka. Amma shi ce ma matar shi ya ce da can yana da labarin, amma yanzu da can bai da iko, amma yanzu yana da ikon wani abu. Ya san sarƙar ta da take sanya, babanta ya taɓa sarautar shugabancin musulmai, shi ya ba ta cikin kuma kayan gwamnati aka ba ta. Wannan sarƙai ba? Wannan sarƙai da aka take sanya sun ta faɗi mata. Ya ce to ko dai ta mai da wannan sarƙai cikin baitul mali, ko kuma ya sake ta ta gidansu. Zaɓi ɗaya ko ɗaya. Yanzu wannan baka ga adalci ba? Yana daga ɗabi'a shi idan an zo ana aikin gwamnati na baitul mali ko dare aka kunna fitila ana gamawa, wallahi ko allura ka ta faɗi baka diba sai a put sai a kashe, sai dai a kunna ta mutane sannan ka ga abin. Amma wannan hasken hitilai Bai gurgan mota gwamnati, bai aje ta gidan shi. An gane wannan ko? Duk abin da in dai na al'umma ne, to ana gama wannan amfani da shi, to nan za a bar shi. An gama amfani da shi kuma sai in gobe za a fara, za a ci gaba da abin. To irin wannan adalcin tabi'i ne ba. Umar bin Abdul Aziz tabi'i ne, tabi'i ne. To yanzu wa zai iya kamanta wannan adalcin balle na sahabbai, balle a gangara ga babba halara? Allah ya taimake mu. Wal adalu siratuhu wal haqqa, gaskiya shari'atuhu, ita ce shari'ar manzon Allah. Wal huda, shari'a imamahu, ita ce jagora ta manzon Allah. Wal Islama, musulunci, millatahu, shine addinin shi. Dan a gaya ma Yahudawa shi wa addinin musulunci zai zo da shi. Suna addinin shi addinu al-islami. Kuma an gaya masu sunan shi, wa Ahmada ismahu, kuma zan sanya sunan shi Ahmadu. Yasa ba a taɓa yin Ahmadu ba sai manzo Allah. Tun da aka kafa duniya mai suna Ahmadu daga manzo Allah aka fara. Amma an yi Muhammad, an yi Muhammad, an yi Muhammad, an yi Muhammad kamun zuwa manzo Allah. Wanda kuma suka sanya Muhammad din suna samun wala Allah kila ko Muhammadun da suka ji Allah zai aiko, kila ko shi ne suka haifa, sai sanya mashi Muhammadu. To amma kuma Muhammadun duka ainihin an kawo su wurin Muhammadu 14. Idan mutum na da Muhammadu Rida, in ya je diba duk zai gansu. Su Muhammadu ibn Hanafi, ibn Uhaiha, wa Muhammadu ibn wani, ibn wani, ibn wani. Amma inda Allah ya takaita al'amarin duka, babu Muhammadu ɗaya wanda ya da'awa annabta. Dukansu. Yau da wani annabin Muhammadu ya hito daga wani wuri ya ce shi ma annabi ne, to sai ya ja zuga. Ya ce ga masu suna annabin ka can zamanin Muhammadu. To ba Muhammadu da wanda ya da'awa annabta. Amma Ahmadu, manzo Allah shi kaɗai ke da suna Ahmadu. Sahabbai gaba ɗayan su ba mai suna Ahmadu, ba Ahmadu. Inda za ka ɗauko ƙa'ima gaba ɗaya malaman suka rubutu akan sahabbai irin su al-Isti'ab na Ibn Abdul Barr, da irin su al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na ainihin Imam Suyuti, irin su Usdul Gaba na Ibn Asir da makamantan irin waɗannan, ka dibi ƙa'ima gaba ɗaya ba mai suna Ahmadu. Sahabbai gaba ɗaya ba mai suna Ahmadu. Daga tabi'ai, wasu ma na cewa daga tabi'ut tabi'in aka fara samun Ahmadu. Kuma wasu ma na cewa Ahmadun farko shine Ahmadu ibn Ali al-Farahidi, wannan babban malamin na Arabiya wanda ya kirkiro ilimin arudi. Wasu na cewa kusan shine ma Ahmadun farko. To, ala ayyati halin dai sunan shi Ahmadu. Hudi bihi ba'da dalala, Allah ya ce zan shiryar da shi, zan shiryar da mutane bihi da shi. Ba'da dalalati, bayan bata. Dan kaka ce shi ke kan, sai dai ya shiri, dama shi shiryayye ne. Shiryayye ne, bai taɓa ɓata ba. Bai taɓa ba. Ko da ake shan giya Makka, kai ka taɓa ji? Abubakar ma bai taɓa shan giya ba. Balle bautar gunki, balle wani abu, bai taɓa ba. Sai na Abubakar ma bai taɓa ba shi. Taɓa ba. To manzon Allah, Allah ya kawo shi ne zai shirye da, Allah zai shirye da mutane bihi. Albarkan manzon Allah ba'da dalalati, bayan da batattu. Yanzu baccin manzon Allah da ya zo ya kake gani? Kwama calar da ake can wancan lokacin. Wa u'allimu bihi ba'da jahala. Allah ce kuma zan sanar da mutane ilimi da shi bayan jahilci. Da kowa duk yake jahili ne. Malamin farko manzon Allah. Sahabbai su ne almajiran manzon Allah na farko, sahabbai, amma dai ba a siffanta su da almajirai. Da ai almajiri kalma ce mai daɗi. Ba a ce ma ɗan giya almajiri. Yanzu misali mutum ya bi mai kotso ko ya bi mai kazagi, kai ka taɓa ce almajirin mai kazagi ne wani? Ai da ka ji kalmar almajiri, wurin mutane kake. To sahabbai su ne farkon da manzon Allah ya fara tura ma karatu. Wanda sai na Aliyu radiyallahu anhu ya faɗa ce shi manzon Allah ke faɗa ce ana madinatul ilmi, ni ne ƙofar ilimi, amma wa Aliyun babuha. Ko ana madinatul hikimati, kamar yadda Tirmidhi ya kawo, wa Aliyun babuha. To shi yasa malamai masu ta'abirin mafarki Duk wanda ya roki Allah, ya yi ta roƙon Allah, Allah ya nuna mai Aliyu cikin mawarki, duk mutumin da ya ga sai na Aliyu cikin mawarki sai ya yi ilimi. Shi ta abirin kenan kawai. Da ka ga Aliyu cikin mawarki, to ka je wurin wanda aka ba makulli. Da ka ga Aliyu cikin mawarki, yana daga cikin ta'abirin da ake mashi, ganin sai na Aliyu a cikin ruya alama ce ta za ka yi ilimi. To shi sai na Aliyu karamallahu wajahu fagen ilimi, cewa yayi da ya ga dama zai rubuta kayan raƙumi 70 da fasara Fatiha. Kayan raƙumi 70 Fatiha, Fatiha ta kitabi zai fasara, amma kayan raƙumi 70. To wannan ma wurin manzon Allah ya sani. Shi yasa idan ana haɗin wani abun, shin nun wal qalami wa ma yasturun. Allah ya rance da nun, Allahu a'lam bi muradihi bihi. Ko shi ne ko ma menene, ko sunan Allah ne ko ma me, Allah shi sani. Allah ce wal qalami, Allah ya rance da alƙalami, wa ma yasturun, da abinda mala'iku suke ne rubuta. To shi alƙalamin nan me ya rubuta? Malamai ma suka ce ya rubuta ma kana wa ma yakunu wa ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamah. Ai maqadiru aka rubuta. Ma kana, abin da aka yi, da abin da za a yi, da abin da ake yi yanzu har zuwa tashin kiyama. To shi alƙalami yana rubutu ne, mala'iku suna rubuta ainihin abin da Allah yake gaya masu su rubuta. To shi ko manzon Allah mai duka, sai Allah ya ce wa allamnahu min ladunna ilma wa allamaka ma lam takun ta'lamu wa kana fadlullahi. Sai da Allah ya jinjina ke bayar da ne maka mai girma ce Muhammad. To shi yasa idan an ce wa min ulumika ilmin lahu wal qalami, wanda bai san manzon Allah ba sai ta mamaki. Lahu da alƙalamu abin da suka rubuta, ilimin manzon Allah ne aka dan yar musu ba da aka ce su dan rubuta abun wanda manzon Allah ya sani ba su san shi ba. Da ai su ta aka yi su wannan, shi kuma Allah ne koyar da shi. Kana tsammanin abin da Allah ya zuba da abin da ya ce a rubuta ɗaya? To shi Allah ya zuba mai, ya zuba mai ce addaba ni rabbi, wani wurin ma allama ni rabbi. Shi Allah ne malamin shi. To shi yasa sai na Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ainihin ya kasance a mai ɗimbin ilimin da babu kamar shi. Shi yasa ainihin nan Allah ke faɗa cikin Taura wa u'allimu bihi, ina sanar, ina koya, ina sanar da mutane ilimi dalilin manzon Allah bayan da jahilci. Da duk kowa jahili ne, amma yanzu an zama malamai, an zama malamai dalilin manzon Allah. Wa arfa'u bihi ba'da al-khamala. Kuma Allah ta'ala ya ce zan ɗaukaka mutane da shi bayan da suna ƙasƙantattu. Yanzu in baccin musulunci, mutumin da ba musulmi ba, balarabe ba, ba farar fata ba, amma ya zo ya samu wani irin matsayi wurin Allah. Manzo Allah ke faɗa yana ce ma Salmanul Farisi, mutumin Farisa, law kana al-imanu bi Surayya lanalahu rijalun min Farisa. Wasu malamai suna ganin cewa Salmanul Farisi ne, suna ce a'a, Abu Hanifa ne. Haka Allah ya ɗaga shi duniya kowa san shi. Inda bai bi manzo Allah ba an san Abu Hanifa? Inda Abu Maliku bai bi manzo Allah ba an san Maliku? Inda Shafi'i bai bi manzo Allah ba an san waye Shafi'i? To duk wanda kaga an ɗaga an sani duniya ɗayan biyu. Ko ya bi manzon Allah biyayya da Allah ke so, ko ya saba ma manzon Allah saba da Allah bai so, sai an san shi shi ma. Yanzu wa ke bai san Abu Jahal ba duk duniya? Ko jahilin da ke cikin sabara, kai ka taɓa jin Allah ya raya Abu Jahal? Amma Abubakar fa? To Abubakar da Abu Jahal me ke bambancin su? Wannan masoyi, wannan maki, wannan ya ƙure maleji wurin son manzo Allah na kuma ya ƙure maleji wurin kin manzo Allah. Wannan ya zama sananne wurin son manzo Allah na kuma sananne wurin kin manzon Allah. Da haka wa usammi bihi ba'da nukra, kuma zan ainihin ɗaukaka in ambatan mutum albarkan manzo Allah bayan da ba a san shi ba.
Kusan wannan da ba wancan wa afawu bi ba'd al-khamala wa usammi bi ba'd al-nukra, kusan ma'anan su ɗaya, ila aka kawai ta'birin ne sha bamban. Yake da ana ambatan wani, ambatan wani, ambatan wani, me ya sanya ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kaffir bihi ba'd al-qilla, kuma zan yawaita arziki albarkashi bayan karanci. Je muka yi karatu Mus'ab ibn Umair, kamar yadda ainihin a wani sahabi ne wanda yake faɗan wannan magana a cikin Buhari, jiya muka karatun, wanda yake cewa ainihin ga mu yanzu mun kahu, daga cikinmu da kai wanda ɗiyan iccen sun nuna yana cin su, da kuma cikinmu wanda bai ci ɗiyan iccen da ya dasa ba. Sai ce Mus'ab ibn Umair an kashe shi wurin yaƙin Uhud, mayahin shi ɗaya, idan an yi huskar shi ƙafafu su bayyana, in an dawo wurin ƙafafu fuska ta bayyana. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a rihe shi haka nan, a ɗebo ganyen ibir a ida da inda bai samu ba, haka aka sanya shi kabari. Bai da likawanin da ka san ko al'adar likawani yadda aka ce a yi, namiji nawa aka so a yi mashi? Ha? Biyar? Mace wa? Madalla. Ta amma shi bai da ɗaya gare ɗayan ma bai rihe shi ba. Kuma a wannan lokacin wani Allah kila ba mai rigunan da yawa ko bargunan da yawa, balle ce ba in kawo barguna. Duk da dai filin faman yaƙi ne sanda ake yaƙi ake abu. To shine Allah ta'ala ke cewa ina yawaita dukiya bihi albarkan manzo Allah ba da ƙilla bayan karanci. Yau sai gashi daga baya da Allah ya kawo arziki da fituwa ta Islam, duk sahabban manzo Allah gaba ɗayan su wurin arziki suka tafi, wurin yaƙi kai. Ganimar yaƙi mai albarka, babu abin da ya kai ganimar yaƙi albarka, babu kuma abin da ya kai ganimar yaƙi zama halaliya ta ƙarshe. Dan manzo Allah sallam kai ka ce sana'a ne yake, to manzo Allah mayaƙi ne, mayaƙi ne. Ko ka taɓa ganin lambun manzo Allah na sai da mai dabino? Ko ka taɓa ganin garkon manzo Allah na sai da mai gwaba ko wani abu? Idan a ce yau can an je an yi fitu an ci kuma can in ganima ce a raba a ba mayaƙa nasu a kawo ina baitul mali. Idan kuma ba a yaƙi ba a ɗauko fai'i a maidomi baitul mali. To wannan dukiyar da Allah ya ba, sai Allah ce to kai an halitta ma Muhammadu sallallahu alaihi da arzikin ka nan mun baka ka ci da kai da ɗan gida. Kuma wannan dukiyar da manzo Allah ya tattara musulunci yake ma hidima. To shine Allah ta'ala wai nan shine Allah ta'ala ke faɗa a cikin at-Taura, wa ukaffir bihi ba'da al-qilla wa ughni bihi ba'da al-aila. Kuma ina wadatarwa da shi bayan talauci. Da talakawa ne sahabbai, sai gashi sun zama mawadata. Wa ajma'u bihi ba'da al-furqa, kuma zan tattara hankulan mutane da manzon Allah bayan rabuwar kanu. Lokacin da manzon Allah ya zo Madina ya samu Ausu da Hazraj kan su haɗe? Sun yi zaman murna, ba su haɗuwa. Kuma asalinsu ɗiyan mutum ɗaya ne. Asalinsu ɗiyan mutum ɗaya ne. Amma da tahiya ta tahiya ta tahiya ta zama family, wannan Aus family, Hazraj family, sai ga suna yaƙe yaƙe tsakaninsu. Sai da Allah ya kawo manzon Allah, manzon Allah ya tara hankalin su wuri ɗaya. Lawan fakta ma fil ardi jami'an ma alafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Sai ga manzon Allah ya taro kan suna kuka, suna yadda makamai, suna rungume juna. Albarkan manzon Allah. Walifu bihi, kuma zan tattara albarkan manzon Allah baina qulubin, tsakanin zukata mukhtalifatin wanda suke mabambanta, wa ahwa'in, da soye-soyen rayuka mutashattitatin banban banban, wa umamin, da al'ummomi mutafarriqatin daban-daban. Sai ga wancan ba balarabe ba, wannan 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 wannan, amma kansu haɗe, kansu haɗe. Haka sahabbai suke. Wa aj'alu ummatahu khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Ƙarshe ce zan sanya al'umma shi ce mafifici al'umma wadda aka fito daga cikin mutane. Kamun mu sai da aka yi al'umma 69, mu ne al'umma da muka cika al'umma ta 70, amma sun duk mun yi su. Mu ne na ƙarshe kuma duk mun yi su. Amma albarkar manzon Allah. Wa fi hadisin akhar, a wani hadisi, akhbarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an sifatihi fi tawrat. Manzon Allah ya ba mu labari da kanshi. Da ɗazu muna amsar labari daga Abdullahi ibn Amr, muka koma wurin Abdullahi dan Salami, muka koma wurin Ka'abul Ahbari, yau ga mun zo wurin manzon Allah. Dan da ma a Tauran da Linjilai duka kayan shi ne. Manzon Allah ke cewa a Taura da Linjila.
Yake ba mu labari game da sufar shi a cikin Attaura da Linjila, amma kuma bai taɓa karanta su ba. An ɗauko ilimin ne an saka mashi. Allah ke cewa Abdi Ahmadu al-Mukhtar, bawa na mai suna Ahmadu zababbe, bawa na mai suna Ahmadu zababbe. Mauliduhu bi Makka, mahaifar shi Makka, nan Makka za a yi shi. Wa muhajiruhu bil Madina, zai hijira ya koma Madina. Aw qala Taibata, ko kuma zai hijira ya koma garin Taiba. Taiba da Madina duk abu ɗaya ne. Ummatuhu, al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alhammaduna lillahi ala kulli halin, masu yaban Allah ne kowane hali. In dai kai cikakken al'umman manzon Allah ne, kullum ba a raba ka da zikirin Allah kowane hali. Sallah ba zikirin Allah bace ba? Duk ayyukan haji ba zikirin Allah ba ne ba? To sahabban manzo Allah ko yaƙi ake yi, ambatan manzo Allah suke, ambatan Allah suke, ambatan manzon Allah suke. To su masu godiya Allah ne a kowane hali. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ce alladhina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili. Haka Allah ya faɗi manzo Allah, ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Allah da ya sifanta manzo Allah cikin Alqur'ani ya ce alladhina, waɗannan da yattabi'una rasula, wanda suke bin annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah, annabiyya, annabin Allah, al'ummiya, ummiyu, wanda bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba, shine ummiyu, ana cewa bakura. Shi wurin manzon Allah yabo ne, domin zaka ce Allahumma salli ala nabiyil ummi, Allah zai baka lada. Amma in ka ce ma wani ummiyu ba manzo Allah ba, to shi kuma in ya san mutuncin shi sai kaga san maci da yawa. Kaga yabo ga manzon Allah kai suka ne wurinka, to ka haɗa kanka da shi, shi yabo wurin shi, kai suka wurinka. Kuma Allah ya faɗa allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Sun samu manzon Allah da zo gan shi makatuban, rubuce, fit tawrati wal injil. A cikin at-taura da Linjila akwai manzon Allah. Me ya aiki sun manzon Allah? Ya muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Haka Allah ya yabe shi. Ai in manzon ya zo sai ya riƙa horo da aikin alkhairi. Shi yasa Yahuda suka sa ido tunda manzon Allah ya zo Madina, ai nan ne hedikwata su, ba su taɓa ganin manzon Allah ya haɗa husuma ba, sai dai ya raba husuma. Ya muruhum bil ma'ruf, ku sada zumunci, ku bauta ma Allah, ku zama masu gaskiya, ku yi kaza, ku yi kaza. Ɗabi'a manzon Allah ke. Wa yanhahum 'anil munkar. Ko manzo Allah na hani daga munkar, duk abin da Allah bai so. Shi Yahudawa suka sa ido suka ga manzon Allah bai taɓa yi. To shine Allah ta'ala ya bi manzon Allah a cikin Alkur'ani da wannan aya. Kusan aya biyu ce haɗe wadda ainihin ta zo duka tana magana ne akan manzon Allah tsira da amincin Allah a sallallahu ta'ala alaihi wasallam a al'ayatai. Wa qala ta'ala wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Haka Allah ya faɗa ko? Eh, shine cikon ainihin bayanin da Allah ke bayyanawa. Har manzon Allah na saryan masu da nauyin abin da ya zama nauyi wurinsu. Yanzu nauyi wurinsu, duk bai hude idan zai sallah, bai sallah sai ya je bi'a. To manzo Allah ce zo ka shiga addini na, ka share ƙasa ka sallah duk inda kake. Fa aina ma adraka ka salatu fa salli. Duk inda sallah ta same ka. To yanzu ba sauƙi ba ne. Idan fitsari ya taɓa wanda ba musulmi ba, daga shari'a su da ko wanda sai ka sa tsangaro ka goge, ka goge har sai jini ya hito, shine tsarkin wurin. Fatan wurin sai an kauda ta, sai an kankare ta. Mu ku sai aka ce a wanke. Su wannan ba sauƙi ba ne ba. In kana da miliyan 4 ko kana da miliyan 1, 200,000 za ka ba da zakata. Amma ka zo ka addinin manzo Allah, duk miliyan 1 25,000. Duk miliyan 1 25,000. Duk 40,000 1,000. Duk 400 naira 10 kenan. Ko ba haka ba ne ba? Duk naira 40 naira 1. Yanzu wannan ba sauƙi ba ne ba.
Shi ne Allah ke ta gaya musu ga hawan manzon zai zo, shi wanda sauƙi zai zo, da sauƙi zai zo. Fattabi'u, ku bi manzon Allah nan, ku bi shi, ku bi shi. Yasa ayoyin wacce ta kulle la'allakum tuflihuna, wannan kuma la'allakum tahtadun. Ku bi manzon Allah za ku rabauta, ku bi manzon Allah za ku shirya. Da Allah ya gaya masu a cikin Alkur'ani kuma suka ga abin da ake cikin Qur'ani bai saba ma Taura ba da Linjila. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya faɗa ga haƙƙin manzon Allah, fa bima rahmatin min Allah linta lahu law kunta faddan ghalidhal qalbi lanfaddu min hawlik. Ya Rasulullahi, fa bima rahmatin min Allah, saboda rahama ta Allah, kai wa rahama Allah ne, linta lahu, ka tausaya musu. Law kunta fazzan, da kai mai hushi ne, ghalidhal qalbi, mai kaushin zuciya, lan faddu min hawlika, da sun wace. Amma duk abin da za a yi, manzo Allah bai hushi ba, ta ba shi haushi ba. Ji dai girman masallaci, wa annal masajida lillahi. Masallaci ana wani abin da banda zikirin Allah? An hana cigiya masallaci. Ko ka ce da Allah wa ya ga raƙumi na, manzo Allah ta duk wanda ya cigiya masallaci, fa qulu la raddallahu alayka dalataka, kada Allah sa ka gane. Ba a ce ana suna, haka ne muke yi. Ba ce ai ba. Ana ɗaurin aure, daga murya a cikin masallaci, ana ɗaurin aure gidan wani, duk ba ce ba. Janaza ce kaɗai aka yi sassabci, ita ma a ta bakin ƙofar masallaci, ita ma da sautin hafiya. A ce kai ana janaza gidan wani. Wai dan aka wuce mu annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Dan kada ma wani ya zo. To amma balaraban ƙauye ya zo, kawai tsuguna masallaci, kawai bango fitsari. Sahabbai da yake kila zuciya ba irin tasa bace, ba irin ta manzo Allah bace, aka tasan mai. Manzo Allah ga an tasan mai, to shi ga yana bawali, kuma ga an mai tsaye, ana mai maganganun da ba daɗi. Ai in aka ƙyale suna ai mare shi. To da me zai ji? Da abun da ake mai ko da bawalin? Sai manzo Allah ce, a la tazrimuhu, ku ƙyale shi kawai da yanke mai bawali, ku bari ya gama abin shi. Cikin masallaci ba. Kai da ka fara bawali masallaci a cika ida shi. Amma manzo Allah ce ku bari ya ida abin shi. Ai ba kawai. Da ya ida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ku ɗebo ruwa, ba shi aka sa ba. Ku ɗebo ruwa. Ku zuba. Wurin zai tsarkaka. Da aka yi mai wannan abin, sahabbai sai na Rasulullahi, shi balaraban ƙauye wurin wa ji taushi? Ta ai law kun fa bima rahmatin min Allah. Na ya samu taushi. Ya ji taushi wurin sahabbai. Da ya samu wannan abin sai ya zamna sai ce to. Gaga ya kawo kanshi fili ko? Da kawai sai ce Allahumma rahamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahadan. Yace Allah ka ji kaina ni da ni da Muhammad kaɗai. Kada ka ji kan kowa banda mu. Eh, manzo Allah ya murmushi ya ce ya Abdullah, inna rahmatallahi wasi'a. Ya bawan Allah, ai rahama Allah yalwa gare ta, ba ta da iyaka. Abin da kawai manzo Allah ce mai kenan, saboda shi ma a gyara mai imanin shi. To kaga manzo Allah nan ba mai kaushin zuciya ba ne. Amma da manzon Allah sallam ya ƙyale su bai ce komai ba, to kuma bubbuge shi za a yi. Da mun yi karatun Abdullahi ibn Sa'ana, wanda ya zo wurin manzo Allah na neman bashin shi. Da ya zo ma ƙarfin sai na Rasulullahi ka ci mai kwala. Ya ce, kuma da ya ci mai kwala sai ce antum banu mudallabi huɗu. Kun gan ku nan ku bani mudallabi taurin bashi gare ku. Sai na Umar na kusa. Kaga manzo Allah da wannan abin da aka mai bai damu ba. Amma Umaru ya ga amma manzon Allah haka. Ta san wannan bai hude, ta san mashi. Ya hirgita shi. Ya kamar zai canye shi dambe. Sai manzo Allah ce, a Umaru, ai ni da shi ba haka za ka yi mun ba. Da Allah ka ji wannan. Ni na ci bashin mutane, ka riƙa umarni, ka yi min umarni ka riƙa biyan bashi. Shi kuma yana bi na bashi, kai shi kuma ka umarce shi da Allah in zai nemi biyan bashi ya ɗan sassauta. Haka ake neman biyan bashi. Abin da manzo Allah kada ya ce kenan. Sannan ce kuma bawan Allah, wai saura kwana nawa Alƙawarin da muka yi kai da mun yi karatu, manzo Allah mai alƙawari. Kai tunanin manzo Allah an yi alƙawari shi ba Allah ko? To sura kwana 3 a yi alƙawari ya zo na mi'adi, amma aka yi. Sai ce hidi da kanka, nawa ya rage kwana? Sai ce salasta ayyam, sura kwana 3. Kuma sai manzo Allah, sai manzo Allah ce Umar, je ka biya shi bashin shi, kuma ka ƙara mai da sa'i 20 saboda tada mai hankali da kai. Ka ƙara mai da sa'i 20 saboda ka tada mai hankali. Sannan da Umar suka je da shi, sai Umar ke ce mashi, wai kai wane ne? Sai ce Abdullahi ibn Sa'ana. Ibn Sa'ana. Sai ce al-Yahudi, wannan malamin bai Yahudi muna labarin ka. Sai ce kai da ilimin ka zo kuma manzo Allah wannan abu, wannan aikin jahilai ne. Ce a na yi wannan ne dai in jarraba shi. Jarabawa ce, jarabawa ce, sai yana cikin jarabawa in gane cewa zai sa abin kashi. To da ya sa an bugan, to ba shi ba ne. Amma tun da ba a buge ni ba, amma ban haƙuri, an lallashe ni, ka shaida Umaru, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan sai musulunta. Saboda ni taushin zuciya. Karatu ne ya ce dama jarabawa ce. Ya ce komai kaka abun da yake buƙata wurin manzala ya gani, abu ɗaya yake son ya gani, yasduku hilmuhu jahalahu, haƙurin shi ya riga abun da za a ce bai kyauta ba. Shi kaɗai ya rage ta kuma ya gani. Ya yi mai abun da in wani ya yi mawa kakkarya shi za a sai dai burin shi. Amma yau manzon Allah an haƙuri an ƙyale shi. Na shaida wannan annabi Muhammad ne, ba da gaskiya da Allah. Kaga wannan ɗabi'a ce ta manzon Allah, fa bima rahmatin min Allah linta lahu. Al-aya. Qala Samarqandi, Imam Samarqandi ya ce zakkarahumullahu ta'ala minnatahu. Allah ta'ala ya tuna wa dukan duniya baiwan manzon Allah. Manzon Allah mutum ne mai baiwa. Wa mannun wala mannu, wa safhun wala atabu, haka manzon Allah yake. Aga mannun ne ga baiwa amma ba gori. Mannun wala mannu, ga baiwa ba a yi ma gori, sai ba ma gori. Wa safhun, ga yayiya, wala atabu, babu zargi. Shi manzo Allah bai jin daɗi a tsare ka a ce sai ka haɗu dalilin sa ka. Ai manzo Allah bai turke, ai bai turke mutum, ba turke mutum. A turke ka gaban manzo Allah, manzo Allah bai san a turke mutum. Ai za a kunyata ka, an kunyata ka gaban manzo Allah bai jin daɗi. Ai manzo Allah ya san dai in dai an gane baka da gaskiya, a ɗan rarruwa a wuce, an san baka da gaskiya, ba sai an kunyata ka ba kuma. Sallallahu alaihi wasallam, haka ɗabi'a shi take. Baya son ya kunyatar da wani, sallallahu alaihi wasallam. To Allah ne ta'ala ya ambata ma ainihin dukan duniya millatahu, bai manzon Allah, annahu ja'ala rasulahu sallallahu alaihi wasallam rahiman bil mu'minin. Allah ya sanya manzon Allah mai jin kai ne ga mu'mini sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ra'ufan, mai rangwame ne, layyinal janib, manzon Allah mai taushin sasanni ne. Walau kana fazzan, da manzon Allah mai hushi ne, khashinan, mai kaushin zuciya, fil qawli, a cikin zance. Ka san da kuma mutumin da in yi ma magana ba ka zuwa wurin shi, bai ba ka ƙara zuwa wurin shi. To manzo Allah bai taɓa yi wani magana da ba ta daɗi ba, bai taɓa ba. Hasili ma idan kana neman abu wurin manzo Allah sai ka samu kuma menene. In baka samu ba, to za ka koma da wani zance wanda za a yi maka ya abin za a baka daɗi. Duk abin da zai gaya maka ya yi abin zai baka. Amma manzo Allah sallam bai taɓa yin wani mummunan zance ba, sallallahu alaihi wasallam. Da manzo Allah haka yake, la tafarraqu min hawlihi, da an wace sai a ce kai mu ai wani ma sun je sun dawo daga wani, wani ma sun je, ai da mutumin na ne, amma yanzu mun bata. Ina su wani su wani, ai yanzu an bata da su. To tunda manzo Allah ya fara jawo jama'a shi, ka taɓa ganin wanda ya ware? Ka san ko mutum duk wanda zaka jawo yau da gobe da gobe da gobe da gobe da gobe, jama'a su haɗu wurinka. In kai ba annabi ba ne, ma'asumi ne, sai kai ma wani abin zargi. Ana nan sai wani ya gane, a ashe wani ya yi ni matsayi wurin wani.
Kaga abin nan wani ne ma wurin shi ce man ya babu, amma wani na zuwa sai da hito da shi. Ba haka ba ne ba? Da ma shi manzon Allah saboda zama da kowa, duk wanda ya je wurin manzon Allah in ka tambaye shi da Allah ya kowa matsayin wurin manzon Allah sai ce ni. Har ma saboda ɗabi'a ta manzon Allah, kai da aka yi so, aka yi ƙauna, aka yi jawowa jiki, idan abu ya zo sai a ba wancan da ake lallashi, kai an san baka damuwa. Ba haka aka yi mutanen Madina ba? An je yaƙi aka raba ganima, sai wani je zuga 'yan Madina ya ce to kun ga manzon Allah can ya raba ganima, ya ba wani kaza, ba wani kaza, ku takobin ka caɓe caɓe da jini ba a baku ba. Ya Rasulullah sallan ka ba wani, ka ba wani, mu ba ku ba mu ba. Sai manzo Allah ce yanzu ba ku yarda cewa in ba mutane ganima su koma da dukiya gidajen ku, ku koma da manzon Allah a garin ku. Suka ta murna ka ce mai radina radina, Allah mun yadda mu koma da kai, su kuma sai da dukiya. To ka ba wannan raƙumi, an ba Uyaynah ibn Hisn raƙumi 100, an ba wani raƙumi 100, an ba wani raƙumi 100, ya ce ƙauyen su. To su ko mutanen Madina sun karɓi manzon Allah, sun koma da manzon Allah dan Allah dan Annabi. Shari'a kadai ba raƙumi ba, shari'a kadai da raƙuma ne. La an yahdi Allahu bika rajula khairun laka min manzo Allah ce ta balle manzon Allah dungurungun shine rahama Allah, kun koma da shi garin dan garin ku ne. Ya ce laulal hijratu la kuntu rajulan min al ansar, haka ya faɗa ya ma ina Madina kirari ce baccin hijira ta da na zama dan Madina, Madina ce mani. To irin wannan maganganun da manzon Allah ke shi sa kowa sai yana ƙaunar manzon Allah, bai raina dan ƙauye. Ka san mu al'adar mu dan ƙauye zai a yi mai kallon uku abu ko zai waye. To manzo Allah wa bai raina dan ƙauye, bai raina babba, bai raina ƙarami, bai raina mai hankali, bai raina mara hankali. Kowa na manzon Allah ne. Mahaukaci da mahaukaciya duk na manzon Allah ne. Mahaukaci da mahaukaciya, haka mahaukaciya ke zuwa ta kama hannun manzon Allah, sai su ware ta magana ta magana, manzon Allah ke cewa ke sahabbai ba manzon Allah ke ta mahaukaciya ce. A'a, ai shi wa ma arsalnaka illa rahmatan, ita ma cikin alamina ita ma rahmat ce take samu. Haka manzo Allah yake, shi kowa da kowa nashi ne, har da kuma ba kauyen shi wanda manzo Allah yake shi mazahiru. Manzo Allah ce zahiru ba da tuna wa nahnu hadiru. Zahiru shine kauyen mu, mu ne birnin shi. Kai zahiru kai ne wakilin mu kauye, mu kuma mu ne wakilan ka birni. Haka manzo Allah ke wasa da shi. Har ma wata rana manzo Allah ya shiga cikin Madina cikin kasuwa, sai ya ga zahiru ya mai da hankali, ya mai da gaban shi wani wuri yana ta ciniki. Manzo Allah ya lallabo lallabo lallabo, sai ya rimtse shi. Sai manzo Allah ke ce mai wasa, man yashtari minni abdan, sai yana ta mutsirniya, waye ya riƙe ni, waye ya riƙe ni? Can sai ya ji taushin hannun manzon Allah. To nan ba ne ma yake a sakai ba, ne ma yake kuma a ƙara riƙe shi. Sai manzo Allah ke faɗa na cewa man yashtari minni abdan, wa zai sai bawa? Ga bawa, ga bawa, wa zai ke wa da ke da kuɗi ya saya? Sai zahiru sai ci haba Rasulullahi, idan tajidni in kasida. Wallahi manzo Allah ai ko jugaro zai ai ban sai ba gani ni mummuna ne. Sai manzo Allah ya murmushi ce bal anta inda Allah ga ai kai tsada gare ka wurin Allah. Kaga wannan abu yana jin daɗin shi. Zahiri in zai zo daga kawai ga kawai manzo Allah kanya, magariya, goruba, menene menene, rogo da waye da sauransu. In ya tashi tafiya manzo Allah bashi kuɗi, zinari ake bashi. Akushin da ya zubo wannan abu shi ake zuba mai zinarai a bashi. Sai na Rasulullahi kuma bai da kyama kowa, bai kyama kowa, duk ko yadda komin yadda kake bai kyama ka. Yadda ya haɗu da Ummu Ma'bad a ƙauye ba, cikin ƙauye, cikin gidajen gona ne ga Ummu Ma'bad, amma aka biya wurinta ta ba su abin da za suke sha kuma suka sha iri. Hasili ma ta akuya ce ƙanjaman ma, ya ce a kama ta a tatso nono, ana kama ta ga nono ya zo. Sai manzo Allah suka sha suka yi komai aka wuce wurin. To haka manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake. Walakin ja'alahu Allah ta'ala samhan sahalan talqan barran latifa. Kaji Allah saka ma ainihin Imamul Qari. Allah ya sa manzo Allah samhan mai sauƙin hali, sahalan mai sauƙin hali, talqan mai sakin huska, barran managarci, latifan mai taushin hali.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka za qala hu Dhahak, Imamu Dhahaku haka ya faɗa. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, alhamdulillah, lokaci ya ko.
Allah saka alkhairi.